Sako na musamman ga gwamnan Kano da duk jama'a shi, ina mashi barka da sallah, ina mai fatan alheri, ina son Allah ya karɓi abin da yake yi. Sannan na biyu, kamar ga 'yan jarida kamar su Bashir, kamar su Abdu Halilu da sauransu.
To alhamdulillah, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna muna wagga rana, ranar sallah a jamhuriyar Nijar. Ina isar da gaisuwa ta zuwa ga dukkan musulmi na tarayyar Najeriya baki ɗaya, zuwa ga dukkan musulmi na Nijar waɗanda suka sallata yau.
Yanda ya zama to Ramadan kin nan ya zo ya bar mu da alheri, kuma Allah sa ya gwada mun baɗin baɗaɗa.
Barkanmu da samun baki, barkanmu da sallah. Allah ya maimaita mana ta baɗi a cikin ƙoshin lafiya da wadata. Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya karɓi ibadanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yau Talata muna cikin murna ta sallah karama da ta tabbata, saboda jiya an samu ganin wata, jinjirin wata wajen gari huɗu zuwa biyar. An gan shi a Gadas, an gan shi Mada, an gan shi Damagaram, an gan shi Yamai. To shi yasa dangance da haka sai ƙungiya ta Islama sai ta bayyana mu da cewa yau sallah, kuma Allah ya sami je mun yi hawan idi, mun kare shi lahiya, mun rako hukuma, mun tafi gidan gwamna mun mashi barka da sallah, mun tafi gidan sarki mun mashi barka da sallah. To yau rana ce ta farin ciki, kuma muna roƙo Allah Ubangiji ya karɓi ibadar da muka yi, ya karɓi azumin, ya ba mu ladar da ke ciki, sharrin da ke ciki ya ƙara mu nisa da shi. Sannan kuma ina fatan alheri ga duk musulmi na Nijar gaba ɗayansu, musamman ma ga iyalina da muke tare da suka yi ta haƙuri da ni, muka yi ta haƙuri da juna da cikin halin da muka shiga, da abokan zamana su ma waɗanda suka daure suka yi ta haƙuri da yanayin da muke ciki, da kuma abokan da muke aiki tare, duka irin wannan ina musu barka da sallah, kuma ina neman gafarar su, ina jinjina musu da haƙurin da suka yi da mu. Ni dai daga ɓangare na ba ma wanda ya mana laifi, in ma akwai kuma na yayi, shine babban bayani na. Sannan kuma ga makwabtanmu Najeriya, har da yake su yau ba su sallah, amma ina musu addu'a su ma in za su yin ta su yi ta lahiya, kuma Allah ya karɓi ibada da duka aka aikata, kuma Allah ya sa alherin da ke ciki ya tabbata ga duk wanda ya yi azumi, kuma Allah ya karɓi ibada da aka yi. Sannan sako na musamman ga aminanmu na Najeriya, kamar sako ga gwamnan Kano da duk jama'a shi, ina mashi barka da sallah, ina mai fatan alheri, ina son Allah ya karɓi abin da yake yi. Sannan na biyu, kamar ga 'yan jarida waɗanda muke fafata da su, kamar su Bashir, kamar su Abdu Halilu da sauransu, su ma ina musu addu'a, ina fatan wannan azumi da suka yi Allah ya karɓi aikin da suka yi, kuma Allah ya gafarta mu gaba ɗaya. Sannan kuma ina kira ga duk waɗansu waɗanda suke kama, duk waɗansu waɗanda ake aiki da su, waɗanda muke fafata, waɗanda muke kasuwa da su ko muke dangantaka da su da ke cikin Najeriya, su ma ina musu addu'a Allah ya sa kamar yadda muka samu su ma su samu haka nan, kamar yadda muka yi sallah lahiya ina son su ma su yi sallah lahiya. Kuma wannan abu muna son in son samu ne Allah ya karɓe shi, kuma ya ba mu ikon baɗin baɗaɗa, kamar yadda Bahaushe ke cewa mu yi shi lahiya mu ƙare lahiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna muna wagga rana, ranar sallah a jamhuriyar Nijar. Muna gode ma Allah, kuma alhamdulillahi a gaskiya mun yi azumi na bana a cikin zahi, wanda zahin ya yi yawa ƙwarai, amma Allah da iko ne ya sa mun kammala shi lafiya. Kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna godiya ga mahukunta waɗanda suka yi ƙoƙari don dai su ga 'yan Nijar sun yi azumin ga cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Duk da mafi yawa wasu 'yan kasuwa ba su so haka ba, amma Allah ya fi ƙarfin su 'yan kasuwar, saboda gwamnati ta yi duk iyakar nata ƙoƙari, amma su ba su yi haka ba. Amma wannan kuma Allah da iko ne ya sa mun yi azumin lafiya, mun gama lafiya. Kuma muna yi ma kowa barka da sallah.
Allah ya maimaita muna, Allah ya nuna muna baɗi lamu lafiya. Ina isar da gaisuwa ta zuwa ga dukkan musulmi na tarayyar Najeriya baki ɗaya. Ina isar da godiya ta da gaisuwa ta da barka da sallah zuwa ga dukkan musulmi na Nijar waɗanda suka sallata yau Talata 9 ga watan Abirolo. Ina godiya, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Muna ma Allah godiya da ya kawo wannan lokaci na wannan sallar. Muna fatan kuma Allah ba mu nan da yake ciki, Allah gwada mu baɗin baɗaɗa, kuma Allah ka rufa mu asiri, kuma Allah ka tabbatar mu da alheri. Ya Allah ka buɗa mana buɗin alheri a fuskan kowane fanni. Yanayin sallar da muka samu kanmu a ciki, mu ce ka san duk yanda abu ya zo ka ci gaba da addu'a, kuma Allah sai ya juyo da abin da ya zo ya yi tauri, Allah sai ya juyo da shi mai kamo shi ya ka sauƙi a fuskan kowane fanni. Ka san ba ƙaramin alheri ba ne ba wanda ya zamanto a ce da ranka watan Ramadan ya zo, tun da shi watan alhurma ne, to kuma tahiyar shi sahabbai kuka suke yi. Don me yasa? Sun san sarai babu wani wata wanda yake da roman gadamar na rayuwa ɗan adam wanda ake canza duka abubuwa na rayuwarka kama a watan Ramadan. To sai mu ce yanda ya zama to Ramadan kin nan ya zo ya bar mu da alheri, kuma Allah sa ya gwada mun baɗin baɗaɗa. Bisa kan abin da ka tambaya na ɗaya dabar, ina fatan duka al'ummar ƙasa mu Allah ka mu kwanciyar hankali, kuma Allah ka tabbatar mu da alheri, kuma Allah ka ba mu abin da za mu kyautata rayuwarmu da mu da 'yan uwa da iyalinmu gaba ɗaya. Kuma muna fatan Allah sa alheri a fuskan kowane fanni. Kamar yadda ka ce a can Nigeria akwai muna da mutane wanda 'yan uwa kenan da su 'yan uwan namu wanda suke Nigeria da abokanmu, da kuma kai da kake wannan ɗawainiya kake gama zumunci, don ba ka san ba ƙaramin alheri ba ne ba wannan fitowar wannan radiyon taku. Muna fatan radiyon ta bunƙasa su zama talabijin wadda mai haɗa Nigeria da Niger da sauran ƙasashe ma gaba ɗaya. Kuma muna fatan Allah kawo ci gaba abin da duka kuke yi, kuma Allah ƙarfa zumunci, kuma Allah ka tabbatar da alheri, kuma Allah sa duk abin da yake gugan alheri na gaba ya hin baya yawa. Muna fatan alheri a bisa kan kowane fanni. Hazara salam Allah wa Allah ka tabbatar da alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Nuhu Sule, inkiya ɗan Maraɗi, Makodan Gobir. Jama'a musulmi, 'yan uwa, dangi, abokanai, barkamu da warhaka, barkamu da shan ruwa, barkamu da samun baki, barkamu da sallah. Allah ya maimaita mana ta baɗi a cikin ƙoshin lafiya da wadata. Allah ya yahe mana kurakuranmu, Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya karɓi ibadanmu. Jama'a, muna roƙon gafara zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki na yau da kullum wanda muke ta gwagwarmaya, muke ta mu'amala. Muna roƙon gafara na zamantakewar tare. Duk wanda muka sani wanda mu'amala ta haɗa mu da shi, to muna roƙon gafara zuwa gare shi idan akwai wani laifi a tsakani. Daga ɓangare na, ni na yafe ma kowa da kowa, kuma haka ni ma nake neman gafara zuwa ga kowa da kowa, abokan arziki na mu'amala yau da kullum.